Ƙasan Iran a cikin addu'a, ku sa ƙasan Iran a cikin addu'a, saboda harin nan da aka kai ƙasan Iran, an kai hari ne a fadar shugaban ƙasa da kuma supreme leader na ƙasan Iran, Ayatollah Ali Khamenei. An kai mishi hari amma ba a same shi ba, shugaban ƙasa ma ba a kashe shi ba. Sannan kuma a fadan jami'an tsaro, an kai wa ofis ɗin jami'an tsaro gidan hari. Wato joint task operation ne, joint operation ne tsakanin Amerika da Isra'ila suka kai wannan operation ɗin. Amerika ta yi amfani da jirginta na ruwa ta yi launching attack, sannan kuma Isra'ila ta yi amfani da F-35. Amerika ta yi amfani da jirgi sama da kuma missile, ta harbo missile nata daga wannan Abraham Lincoln carrier nata na cikin ruwan nan ta yi harbo shi. Wato a taƙaice dai, ƙasan Amerika ta yi amfani da carrier nata, aircraft carrier wanda ta ake kiranta Abraham Lincoln. Kun san yana ɗaukan jirgi kusan 70, kusan 100 ma yana ɗaukan shi. Da shi ta yi launching attack daga cikin ruwa, sun yi daga Gulf of Oman kenan. Sannan kuma daga sansanin sojan ƙasan Isra'ila, Isra'ila ta yi launching attack. Wato joint operation ne, attack ne wanda Amerika da Isra'ila suka kai har attack. So dole ne ku sa ƙasan Iran a addu'a, saboda wannan ƙasashe biyu ne, powerful nations, Amerika da Isra'ila suka kai wannan hari ƙasan Iran, kuma suna so su kashe Ayatollah Ali Khamenei, supreme leader na ƙasan Iran, da kuma Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasan Iran, da kuma manya-manyan jami'an gwamnati, musamman jami'an sojoji, the naval force, air force da kuma land army force, that is chief of army staff. So ku taya su a addu'a. Wannan harin Allah ya sa dai bai sanadiyan kashe kowa a cikinsu ba. To amma ƙasan Iran ta fidda, har yanzu dai ƙasan Iran ba ta fidda rahoto ba, amma sai dai a pejin ƙasan Iran na masu watsa labari sun ce a dakace su, su ma za su yi launching nasu attack ɗin. So wannan zai zama attack ne, yaƙi ne na ƙasa biyu wanda suke wa ƙasa ɗaya. To ita yanzu attack da ƙasan Iran za ta yi shine za ta harba zuwa Isra'ila da kuma sansanin sojan ƙasan Amerika da ke Gabas Tsakiya. So wannan faɗan ba faɗa ba ne na wasa, faɗa ne wanda zai yi zafi, saboda faɗa ne wanda ƙasa biyu suke yaƙan ƙasa ɗaya. Amma shi nasara daga Allah yake, Allah ne yake ba da nasara, kuma Allah zai ba wa ƙasan Iran nasara against American da Isra'ila. Ku taya su da addu'a, saboda ba su suka nemi faɗa ba. Iran sun riga da sun yi jawabi inda suka ce a tarihi ba su taɓa kai hari ba, sai dai a kai musu hari. So once an kai musu hari, za su yi defense, su ma za su kare kansu, za su kai hari. So ku taya su addu'a, ku sa su addu'a, ku yi following.